Malaman addinin Musulunci su fito takara, mu mun tare muku wannan gurin. Duk rashin kunyan mutum, dan ubansa, za mu kara da shi a social media. Za mu ga uban da ya daure magindi. A lokacin da arna fasto fasto nasu suke fitowa, babu wanda yake sukan su, babu wanda yake cewa su ba su cancanta ba. Mu malaman addini ba su da yanci? Ba 'yan Najeriya ba ne su? Ko a kundin tsarin mulkin Najeriya bai ba su dama ba? Sai ku fito wasu kidakumai a cikin ku waɗanda ba su san hadisi ba, ba su san ma Qur'ani ba, dan sai a aya Qur'ani an ce ka nemi shugabanci, a hadisi an ce ka nema. Babanka ne ya faɗa? Sai a zo ana sa wani bidiyo na banza, wai ai Malam Isa Ali Pantami wai a da ai ya ce yan siyasa mutanen banza ne, kuma yanzu ya za a yi da cikin su? A to ai ba haramun ba ne ka faɗi magana a baya, a nan gaba ka ga cewa waccan maganar da ka faɗa ya kamata ka yi mata gyaran fuska. Ba haramun ba ne ka dawo ka gyara maganarka. Ba haramun ba ne ka ce da ba za ka shiga cikin guri kaza ba, daga baya ka gano shigar ka tafi amfani. Ba haramun ba ne ka dawo kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi muke koyi. Annabi wani lokacin yana cewa ya daina yin abu kaza, ba zai ƙara yi ba, amma in ya gane yin abun shi ya fi alkhairi, Annabi har azumin kafara, har kafara yana yi. Dan in ya ce ba zai sake yin abu kaza ba, in ya ga yin shi ya fi alkhairi, ya dawo ya ci gaba da yin wannan abin da ya ce ba zai ƙara yi ba. A Alkur'ani kai tsaye Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw mithliha. Hatta ayar Alkur'ani ana soke wata a kawo wata.
Yanzu in banda mahaukaci irin ka, wanda al'umma suke masa kallon taɓaɓɓe, wanda da maganarsa da ta ɗan wiwi da ta ɗan sholisho ba ta da bambanci, ina ka taɓa ganin an isar da saƙon wa'azi da ƙudin da ma'ashar da tashanci da irin wannan hauka da barazana da zara idan da kake kana ta kumfar baki? A tunaninka wannan shine zai hana idan muna da maganar abin da muka ga zai cutar da addini na maslahar al'umma mu fasa zuwa mu faɗa saboda malamin ku ya shiga siyasa? Kai ka isa? Kai awama tukunna da zaka ce kai ka ishi yan social media, ka isa ka hana su magana? Waye kai? Wanda banza irin ka a cikin izalar ma baka da wata matsaya, ba su ɗauke ka bakin komai ba. Bari mu baka takaitaccen misali kawai mu ce a gurguje saboda al'umma su fahimci inda muka dosa. Mun ji ka ba da misalin wata aya wacce kai kanka baka ba da fasarar ta ba, kuma baka bi ka'idar yadda take ba, balle al'umma su fahimta. Allah ya ce ma nan sak min ayatin aw nunsiha na ati bi khairin minha aw misliha alam ta alam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce idan muka soke sako ko muka janye hukuncinsa ga annabawan da muka turawa na farko, mukan musanya shi ne, mu sabunta shi da wanda ya fi shi alkhairi. Sannan Allah ya ce ba kwa da sanin cewa in ina da ƙarfi da izza akan komai, nakan iya canza shi a lokacin da na so kuma yadda na so? To Allah ne ya faɗi wannan. To amma shi da ya wancan maganganu na baya, shi da kansa fa ya ce bai goyi bayan a baiwa duk wani mai wa'azi ko wani mai karantarwa ko jagoran addini a bashi political appointment ba. Za mu sa bidiyon a gani don ya zama hujja. Bai goyi bayan a bawa jagoran addini political appointment ba saboda cutar da addinin Musulunci ne. Sai gashi kuma shi ya zo ya karɓa. Yanzu abin da ya faɗa ya tabbata a kansa ko bai tabbata ba? Ya cutar da addinin Musulunci ko bai cutar da shi ba da ya karɓi minista? Bayan ya gama minista, da ya ɗanɗana zaluncin mulki ya ji daɗi, ya hana cutar da bayan Allah da ake, da zaluncin da ake bayan Allah, ana wawushe dukiyarsu a sace, da kashe rayukan bayan Allah da ake, ya hana ko kuma abin karuwa yi? Yanzu da ya ji daɗin mulkin ya ɗanɗana, bai ci gaba da yi ba har yana neman gwamna yanzu? To ya cutar da addinin Musulunci ko bai cutar ba? Kaga abin da ya faɗa ne yanzu ya dawo kansa, kuma kai baka isa ka hana. Duk wani wanda ba kai ba ma bai isa ya hana mutane su faɗa abin da suke so su faɗa a kansa ba, domin shi ya fara yi. Aya ce malam ya saukar da hadisai waɗanda yanzu sun dawo sun sauka a kansa, kuma dole a maimaita masa su. Yayi amai ya lashe. Bai goyi bayan su karɓi political appointment ba saboda cutar da addinin Musulunci ne. Sannan a yayin da shugaba ya baka political appointment, ya baka wani matsayi, idan da yana kiranka ya shek, zai dawo yana kiranka da garbati.
Karantar da Musulunci da wa'azi, waɗanda suka yi fice a cikin al'umma, gaskiya ba na goyon bayan a riƙa ba su political appointment na siyasa, don cutar da Musulunci ake yi. Idan kana yi wa mai mulki nasiha yana jinka a matsayin akara makalla, ran da ya baka commissioner ko advisor ko director ko kaza ko kaza, daga ranar ka zama yaransa. Idan shek yake ce
Yanzu haka ta faru a kansa ko bata faru ba? To saboda haka mu ba mu hana shi siyasa ba, ba mu kuma hana duk wani malami ko kuma mai fuskar addini ya shiga siyasa ba. Amma in za ka shiga siyasa, ka cire rigar addini ka aje ta a gefe. Da Allah ya soke hukunci ko ya canza matsala ta aya, yana reflection ɗinta da wacce ta fita alkhairi ne. Shi yanzu da yake son ya yi reflection da abin da yake ganin ya fi na da, me ya hana ya fito ya janye wa al'umma, bayan kuma da a wasa ya watsa ta cikin al'umma ne? Ya watsa manufofinsa a baya a cikin al'umma saboda al'umma su amfana da shi, su kuma gamsu da abin da yake nufi na ƙiyayyar da yake da 'yan siyasa a wannan lokaci, yana faɗin sharrorinsu. Yanzu da yake tunanin ya ɗanɗana daɗin mulki, yake ganin da alkhairi a tare da su, me yasa bai dawo ya janye wancan hukuncin ba, sai ya reflection da mai kyau?
Ai bai bi abin da Alkur'ani ya faɗa ba. In yayi aiki da abin da Alkur'ani ya faɗa, to haka kawai yanzu rana tsaka sai ya zo ya canza ra'ayi kuma yake tunanin al'umma su bi shi a haka. Saboda haka duk wanda yake son ya shiga harkar siyasa, to ya zo ya cire rigar addini ya ajiye, shiga a matsayin honorable kawai. In yayi ƙaryansa da yaudararsa da zaluncinsa, mun san cewa ba da rigar addini yayi ba, a matsayinsa na ɗan siyasa yayi. Amma ba ruwanmu da malintar mutum, babu matsalar addini a cikin siyasa. Sahabbai su ne shugabanni na farko, halifofin manzon Allah, domin ko shi annabi ba ma jiha yake mulki ko kuma ƙasa ba, duniya yake mulki. Kuma duk sahabin da ya hau halifancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a matsayinsa na jagora ne, na mai mulkar duniya ne bayan Allah duniya baki ɗaya. Kaga su wayancan mulkin nasu ma, ƙuri'ar tasu da siyasar su ta fi ƙarfin ta wayannan, amma su ba mayaudara ba ne, ba maƙaryata ba ne, ba azzalumai ba ne. Wayannan kuma maƙaryata ne.
Jarabawan da ya samu ba zai taɓa magana ta minti 5 ba sai ya yi ƙarya. To ni ko ba na sauraron maƙaryaci. To wani ne ya turo mai ce don Allah malam ka saurare shi, yana masallaci wanda ya turo mini. Ce don Allah saurare, amma ba na sauraron sa. Ba na sauraron sa. Kai wani lokacin ma an yi gunduma ƙaryan, kai da kake sauraron sa sai ka ji kunya, amma shi ba zai ji ba. Wala in ya gunduma wata ƙaryan, kai da kake sauraron sa sai ka ji jikinka ya wani abu, amma shi ko a jikinsa. Allah sauwaka.
To saboda haka yasa muka ce ba za mu bi makaryaci ba, wanda in ya faɗi aya sai ya dawo ya saba ta, baya amfani da hukuncin Allah, baya amfani da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da san zuciyarsa yake aiki. Sharaɗin da ya gindaya shi zai dawo ya karya shi, kuma dole aya ta yi aiki a kansa, dole hadisan da ya ja a can baya su yi aiki a kansa a matsayinsa na wanda ya joinin gurɓatattu. Kuma babu ruwanmu da siyasa da rigar addini. Ka cire rigar addini domin kar ka zubar wa addini da mutunci. Addinin Musulunci ba na yaudara ba ne, ba na ƙarya ba ne, ba na zalunci ba ne. In ka shiga cikin taron azzalumai waɗanda da kake yakar su, kai ma yanzu ka zama gurɓatacce irin. Saboda haka ka ajiye rigar addini a gefe, ka shiga ka yi harkar siyasar ka a matsayin ka na mayaudari. Don haka ba ma tare da wanda ya saba wa dokar Ubangiji, wanda shi ya faɗe ta da kansa a lokacin ya yi ta yayatawa, ya yi ta hankoro saboda ya samu fice, ya samu ɗaukaka, biyan buƙatarsa a lokacin sun ja shi a jiki sun kuma bashi. Don haka ba Allah ne zai biya shi ba, abin da yake nema a lokacin an riga an bashi, gwamnatin ta biya shi. Saboda haka yanzu ya dawo cikin su, shi ma yana tare da su, dole kuma ya saurare mu, ya ji mu, kuma mu maimaita mai karatun da ya yi a kansa, domin dole ya aiki a kansa. Ba mu kaɗai ba, duk mai son gaskiya zai goyi bayan wannan.